Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina son ɗan yi wani tsokaci a takaice dangane da wani cece-kuce da naga ana yi a kafar social media a Facebook na Gombe, musamman mutanen da suke posting. Naga wani ya yi posting yana maganan cewa ya yi kaman challenge, yana cewa ba wanda ya kai shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami sama wa mutane aiki a Gombe. Sai kuma wani shi ma yi challenge yake cewa a faɗi mar mutane 30 da aka sama a wani ma'aikata. To alal hakika duka wannan wayanda kuka sa challenge ɗin, kowa yana kan daidai. Misali, shi wanda ya fara sa challenge, ni dai a iya sani na, a ɗan shekarunmu 25 da suka wuce na shi wannan siyasan da ake yi, ba mu san shekara 40 ko 50 ko 60 da ya wuce ba. A ɗan ira wayannan shekaru 25 da aka yi ake demokradiyya na wannan karon. So alal hakika ni ma ina kan wannan baka, kamar yadda aka saka wani bidiyo na wanda na yi 2021, inda muke ba da letters na wasu wanda aka ba aka sama aiki, inda har nake cewa Farfesa ya yi rawan gani, ya sama dubban mutane aiki. Duk da dai kalmar dubbai kowa ya riga ya sani kalma ce ta Hausa, in aka sama ɗaruruka za ka iya kiranta dubbai. So ya sama mutane aiki. Makasudin abun shine point ɗin da shi na farko yake maganan cewa bai san wani wanda ɗan Gombe ba. Ni ma ina kan wannan bakan, ban san wani ɗan Gombe wanda ya sama wa mutane aiki ya fi nashi ba. But amma shi ma na biyun wanda ya challenge da ya ce a kawo mara suna mutum 30, he is right, saboda yanda ya faɗa ya ce 'yan Gombe, ba lallai wayanda aka sama wa aiki ɗin nan fa duka 'yan Gombe ba ne. Ya kamata kowa ya fahimci wannan. An sa ya ba wa mutane aiki da dama, ɗaruruka, amma kuma ba lalle ya zama na duka 'yan Gombe ba. Yawa, babi na adalci kenan, kama wa kowa adalci. Ya ba da aiki, aiki an bayar mu mutane da yawa, 'yan Gombe, 'yan Bauchi, 'yan Kano, 'yan Maiduguri, 'yan kowane state. Har ya dan tattaba, yana da mutane duka, kowa ya kawo mar CV, ya considering waɗanda suka kawo masa CV, ya ba su aiki. Yana daga cikin mani abun da kusan zan iya cewa cikin dalilai na, duk da ban zo faɗan wannan maganan ba, me dalilin da yasa bana cikin tafiyar siyasarsa, ban zo kai ba, zan zo kan shi a gaba. Amma wannan abun yana daga ciki, wannan maganganu akwai shi shi ma a cikin wannan dalilan nawa, don saboda a wani lokacin da muke aiki a ƙarƙashinsa, muna ba da shawarar cewa in za a ba da irin wannan aikin, ana considering gari da mutane irin wayanda mu yanzu ana yawan kiran mu a lokacin a ce ga CV, a wasu kan ma shi zai ce mu karɓa. So duk dai irin wayannan. So mu in an zo bayarwa muna cewa a ɗan yi considering, a ba mu ɗaya biyu, mu ba mu na ɗan bawa irin wayannan wanda suke requesting through mu. So amma duk gaskiya irin wannan rashin yi da ba a yi ba na kusan ma akwai ranar da na taɓa zuwa na same shi na ce masa mutane da yawa suna neman aiki through mu, suna kiran mu a waya, suna so mu sama musu aiki, sun san kana ba da aiki, so ba su da contact da za su iya magana da kai, sun san ka, wasu ba su san ka ba, so suna nema through mu. A ɗan yi considering in an zo ba da ayyukan nan, mu ma na ɗan ba mu ɗaya biyu, mu na ɗan ba waɗanda suka cancanta. So buɗan bakinsa ya ce mu ba mu kai mu ba da aiki ba, duk wanda zai nemi aiki a wajen mu bai mana adalci ba, saboda mu eight ne, ba mu kai mu ba da aiki ba, shi a tunaninsa a wannan lokacin. So wanda ni kuma ina ganin kuskure ne politically, dan yana daga cikin illan yasa har yanzu ake ganinta a fili. Ya ba da aiki, mutane ba su sani ba, ko kuma mutanen da aka ba ba wayanda su suke aka yi tunanin ya kamata ba ne. Misali wayanda yanzu kamar misali a lokacin ni na da ra'ayin cewa in za a ba da aiki ko in za a yi wani training, a raba local government by local government, a raba slot din, a raba, ba wai a ce iya only Gombe local government kawai za a taba wa mutane ba. So wanda a lokacin an samu wannan akasin, an ba a yi yanda dai political balance ba. So wannan rashin political balance din yana daga cikin abun da yanzu yake affecting political ambition. So mu duk a lokacin, saboda mu dai mun yi taso a gidan siyasa, mun ga yadda ake wasu abubuwa irin wayannan. So mun ba da shawaran yadda ya kamata. So amma ba lalle idan ka ba da shawara a ɗauka ba, saboda kamar nan da na taɓa faɗa a Facebook, na ce ni kaina slot guda ɗaya aka taɓa bani. So kuma alhamdulillah ina alfahari da wannan slot guda ɗayan, kuma ni ma shi ya ban aiki kamar yadda na faɗa. Amma shi cewa da yayi cewa mu ba mu kai mu ba wa wasu aiki ba, so wannan yanzu shi yake causing wa'annan problem ɗin. Yanzu ko shi wanda ya wannan posting yana neman a bashi sunayen mutum 30 wanda aka sama wannan ma'aikata, wanda har a yanzu ba ma wanda zai iya kawa, saboda Ba yi hakan ba, saboda 'yan jihar Gombe bayan da ake tunani ba ne a cikin list ɗin wa'anda aka samarwa aiki ɗin. So an samar da aiki da yawa a ciki, akwai 'yan Bauchi, akwai 'yan Kano, akwai 'yan Borno, akwai 'yan ko'ina, akwai 'yan Gomben. Yes, muna nan da yawa, akwai mu, an ba mu aikin. So amma dai political balance ɗin nan, a ce an ɗauko daga yau misali Gombe South, an ɗebo daga Gombe North, an ɗebo daga Gombe Central, shine wannan balance ɗin ne babu. So kamar Gombe North, tunda Gombe local government tana Gombe North, an ɗauko daga cikin misali constituency na Gombe North. But amma yanzu ka ce Kwami, ko ka ce a Nafada, ko ka ce ka je ka Funakaye, ka gane? So an haɗa ka da aiki wajen nemo irin wa'annan mutanen. Shi yasa mutane a wa'annan yankuna ko a wannan garuruwan suke ganin maganar da ake cewa ma farfesan ya sama wa mutane aiki ba gaskiya bane, duka ƙarya ne, saboda ba a yi balancing abun yadda ya kamata ba. Ya sama wa mutane aiki, confirm ya sama wa mutane aiki, ba za ka ɓoye ba. Bayan da za a yi dan bana tare da shi politically in ce bai sama wa mutane aiki ba, wannan baka masa adalci ba. Ya sama mutane aiki, but amma political balance babu shi. Bai yi political balance ba, babu rabawa inda ya kamata a ce an dan taɓo kowane bangare, ko kuma mu kanmu da muke aiki a ƙarƙashin sa a ce okay, ku kuna tare da mutane, kun san jama'a, kuma in za a bada aikin nan ku kawo mutum biyar, a kawo mutum uku, kawo mutum biyu, duk babu wannan. So shine kuma ma ni babba abin da ya ci min rai shine cewa da aka yi mu ba mu kai mu bada aiki ba. So ni kuma gaskiya a tunanina, duk abin da zan yi, idan ba zan iya taimakon waɗanda suke ƙasa da ni ba ko kuma waɗanda na sani, to gaskiya ina ga duk wannan position da zan samu ko duk wani dama da zan samu, so ba amfani wannan dama. Dan ni duk fighting ɗina shine in taimaki abokaina, in taimaki wanda muka taso tare, a samo slot, a jefa mutane, a yi training, a saka mutane. So in dai har ba za ka samu wannan damar ba, so babu amfanin wannan position da kake rike da shi din. Shi yasa ni nake da ra'ayin cewa in dai politically ne, na ja baya, saboda na fahimci cewa ba a considering yadda ya kamata. So wannan abun yana daga kuma lokacin da muke office din nan, ba ni ba, na mutane da yawa sun zo indirect, wasu direct sun zo sun faffada ba haka ya kamata ba, ba haka ake yi ba, a gyara. So kuma duk an samu wannan akasi din rashin wannan gyara a lokacin. Yanzu shi ya kawo ga wannan lokaci mutane da yawa suke ganin ba a yi ba, kuma ba a yi yanda ya kamata ba. So wannan shine kuskuren da aka yi a baya. Na biyu, kamar yadda na faɗa, ni matsayata shine bana cikin tafiyan, ko da ke ma tafiyar har yanzu politically duk wanda yake ciki ma yana bai san ma ina yake ba. Saboda magana ta gaskiya, yanzu ka yi siyasa, mu dai lokacin da muka yi siyasa, mu yanzu ba 'yan siyasa ba ne, mu ma'aikata ne. Amma lokacin da muka yi siyasa mun san zaka ɗau direction, kana da kai layi guda ɗaya, zaka kafa structure ɗinka da komai. Amma yau in aka zo aka tambayi wanda suke tafiyan wannan layin, aka ce waye, wani jam'iyya za ku yi takara, an haɗa mutum da aiki. So babu structure, babu tsari ba, ana tafiya ne kawai da sunan a social media a posting a ce wani zai yi takara. Ba haka ake siyasa ba. Mutane ba sa son gaskiya. In ba za ku faɗa wa mutum gaskiya ba, to ba amfanin amana da ke tsakaninku da shi. In dan wai ku je ku zaga ku ce wai ya ba ku kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, wannan ba adalci bane, ba taimakonsa kuke ba. Siyasa ba a taɓa yin ta a haka. Siyasa ana yin ta ne da structure. Kowane unit ka tabbatar kana da jama'ar ka, kowane local government, kowane gunduma, kowane shiya ya zama kana da mutanenka, kowane karamar hukuma ya zama kana da jama'ar ka. Kai a yi tsari wayanda mutanen nan kuma ba wai yaran wasu ko kuma yan gidan wasu za a nemo ba. Kai ma kanka ya zama kayi kafa naka suna ƙarƙashin ka, wanda kuma ba za a taɓa yin wannan ba sai da jam'iyya. Duk jam'iyyar da za ka yi takara sai an yi wannan, akwai ta on ground already a ƙasa. Ba wai kawai a ce a za a yi takara a APC, ba a sani ba, ba a APC, ba a shiga duk wani commitment na APC. A ce ADC, ADC ba a taba shiga wani abu nasu ba, ba a taba zuwa aka bude office ko aka lokacin da aka kawo APC, ina tunawa local government 114 na jihar Gombe, sanda muka zaga su da shi chairman, acting chairman na lokacin, Barista Magaji Daho, mota biyu muke zagawa. Ina cikin motar sa wani rana, wani rana ina motar bayan shi. Haka muka zagaye local government 11, ward 114, muka kafa jam'iyyar APC, aka ba da tuta, aka bude office, aka nuna alaman jam'iyya, aka je da postoci na alaman jam'iyya, aka yi duk irin wannan abun. To haka ake yin siyasa. Amma yanzu kawai mutum yana zaune a Abuja ko yana zaune a gidansa, kawai ya ce maka zai yi siyasa, zai tsaya takara, ba haka ake yin siyasa ba. Mu dai ba 'yan siyasa bane yanzu, mun koma gefe muna kallo, kuma ba ma cikin kowane tafiya.
A cikin siyasa, amma dokar kasa ta bamu dama za mu zaɓi wanda muke so. Amma kuma mu ba ma cikin waye ne yanzu, a waye zai yi takara, ba ma ciki. Amma tsarin da shi yake tafiya ba daidai ba ne, kuma mutanen da suke tare da shi din, yan kaɗan din, ba sa gaya masa gaskiya. Ba a taimakon tafiyan siyasa a haka. Siyasa dole in za ka yi ta sai ka ɗau direction, sai ka ɗau layi yawa. So layi kuma sai ka fidda tsoro, kuma sai an fidda kuɗi. Siyasa ba a yin ta ana kame kame, ana yi ana ɓoye ɓoye. Siyasa ana yin shi ne in za a yi. Lokacin ina tunawa shi babanmu, His Excellency Distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje, duk wani abu da ake na APC a gidansa za a zo a tsara. Yan takarar nan, tun daga kan gwamna da yake kai da kan wanda suke nema, za a zo gidansa a tsara. In na kashe kuɗi ne za a kashe. Kai, muna opposition, amma yan gwamnati wanda suke rike da position ba su kai mu, mun fi su jin daɗi. Muna opposition, don duk abun da za mu yi, in muna bukatan za a yi abu kaza, a guje ake samu a yi. Amma ba wai a ce ana opposition mutum bai san ma ina ya dosa ba. Yara 'yan tasowa, 'yan bana bakwai, ba ku sanya ake yin siyasa ba. Ku tsaya ku bi a hankali ku koyi siyasa. In kun koyi siyasa za ku yi ta gaba. Amma a yanzu wai dan kawai ana posting a social media ka yi ta a wani munafiki ne, a wani baya tare da wani, wani a yayi butulci, wannan duk ba inda zai kai ku. Siyasa, in mutum yana yin siyasa, bai da wani tsoro ko shayin me za a gaya masa dan ka faɗi magana. Wannan duk aikin banza ne. Ni har a yau ban kai ga lokacin da zan faɗi dalilai na da yasa na ce ni ba zan shiga cikin siyasar shi Professor Isa Ali Pantami ba. Idan lokaci ya yi na faɗa, zan fito in yi wannan maganganu, in faɗi dalilai na. Yanzu ma kawai wannan saboda cece kuce da yawa akan cewa ba sama mutane, an sama mutane aiki, shi yasa na ga ya dace na fito na ɗan ce wani abu akan wannan katsaniya hatsaniya da ake yi a tsakani ba. Ina dai ba wa kowa haƙuri, wanda ya ji ba daidai ba da wanda ya ji daidai. Dama haka yake, mu yan gwagwarmaya ne. Yanzu ne ma muka, kun san an ce gwagwarmaya ba a ritaya, amma kuma nauyi yana karuwa. In nauyi yayi yawa zaka na dan ƙasa. So amma mu mun taso cikin gwagwarmaya, kuma har gobe a cikin gwagwarmaya muke. In zan yi abu bana shakka, bana tsoro. Ni bana tsoron in gaya wa kowa abun da yake gaskiya. Bana tsoron in kalli idonka in ce maka abun da kake ba daidai bane. Kuma shi kansa Professor Isa Ali Pantami, ku je ku tambayi duk wanda muka yi aiki da su a lokacin. Ni a cikin yad ɗinsa ina iya zuwa in ce masa ba haka bane nan, ba haka za a yi ba, ga yanda za a yi. To amma sawa a yi, faɗa namu, ai ɗauka ba namu ba, ko kuma aiwatarwa ba namu ba. Yanda aka baka directive haka zaka je ka aiwatar. So akwai abubuwa da yawa, but amma yanzu lokaci bai yi ba da ma ni zan yi magana. Kawai yanzu ma dai kawai ta kama dole ne na gana ta ɗauko tsohon bidiyo na, wasu suna cewa a fake ne, wasu suna cewa AI ne. So shi yasa na ga fito in tabbatar wa mutane ba AI bane. Magana da na faɗa a cikin bidiyon haka ne. Farfesa ya sa wa mutane aiki da yawa, but amma political balance, yanda zai yi ya raba wa mutane ya shiga ko ina, shine ba a yi ba, eh, ba a yi tsari ba. Wannan kuma shine akan maganar da nake yi. Assalamu alaikum.